Wani bidiyo na wata mahaukaciya, wannan ni na ɗauke ta mahaukaciya ne, wanda kuma ni ba na so ma in yi magana a kanta, domin ina ji da ta 'yar Najeriya ne kuma musulma ce, da ya kamata ta ga wasu mutane, darajar wasu mutane. Amma ina mai baka shawara kai ma a matsayinka na ɗan jarida, kar ka bi wannan ruɗanin mahaukaciya, don duk wanda ya ga wannan ya ɗauke ta wa mahaukaciya kawai ya sare ya wuce nan. Akwai abin da take nema, kuma abin da take neman bai wuce ba. Ko daga cikin wasu mutane, ba ka jin wasu maganganun wasu mutane wanda yanda suke ta yada wasu maganganun su zagi dukkan wani mutum, ba wanda ake iya gani da gashi da kai. To yanzu wannan ta ɗauko wani kwangilanta ko kuma wani abin nan da sauransu, har yau har gobe in ba da wannan karo ba wanda kai ma wannan magana, ba na so in magana akan mahaukaciya, don ka tsaya ma ka bi ta maganar ta, wallahi kai ma sai a ɗauke ka wani mahaukaci wanda ba bai san tarihin Najeriya ba.
Wato yawa Alhaji Bello, shi kenan abin da nake nufi. Ai ka san in ma an ɗauke ta mahaukaciya, amma wasu za su iya biye wa irin wannan magana. Wasu sun ce in aka yi wasa fa, irin abin da ya faru a Rwanda nan tsakanin 'yan Tutsi da Hutu zai iya zuwa arewacin Najeriya.
Yanzu wanda duk suke tunanin ma masu bibiyanta ko kuma masu ma biye mata, wanda take bawa yara kuɗin data, suke ta irin wannan abubuwan da sauransu. Kuma ita kasuwancin nata ba iya a Najeriya ya tsaya ba fa, ko a Sudan tana nan, a Togo yanzu maganar da ake ciki ba ma tana guje-guje, tana nan tana can. Amma ina mai kira ga mutane, musamman ta ma matasa waɗanda ba su san tarihin iyayensu ba, da su guji ɗaukan magana irin na wannan matar, domin maganganu irin na wannan matar maganganu ne wanda yake wato kamar a baka ana ma huɗuba ne ka je ka share ubanka ko ka je ka kashe mamanka. Irin huɗuban da irin wannan huɗuban take yawo da shi.
Wato dai Alhaji Bello, kai kana da ra'ayin Hausawa da Fulani 'yan uwan juna ne a arewa.
Ai wanda ai shi nake ce maka, wanda ya san ƙasan nan, ya san kuma tarihin Najeriya, ya san kuma yadda Fulani suke da Hausawa, ai ba ka ma tashi ka je ka yi wani bincike. Shi sa nake ce maka idan ma wani ya shigo yana ma tantama, wai yana tunani da cewa a'a akwai Hausawa daban akwai Fulani daban, shine nake cewa ka binciki wannan mutumin asalinsa. Na farko abin da zaka fara bincika, musulmi ne? Idan musulmi ne, a ina yake a Najeriya? Kuma ma anya bai haɗa zuri'a da wasu mutane asalin kamar tibaben nan da sauran ko mutanen wasu gurare masu kassara mutane, masu shan jinin mutane ba? Ka binciki tarihin wannan mutumin da kyau tukuna kafin ma kama yadda da ka gane wai ina ya dosa.
Alhaji Bello Bodejo, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.